Yana da kyau ɗan adam ya ringa tintintini akan wasu ni'imomi guda biyu ko uku da Allah Ta'ala ya ni'imta shi da shi. Ni'ima ta farko shine yadda Allah ya yi shi musulmi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah bai yi shawara da kai ba, bai tuntuɓe ka ba, sai ya maka taufiƙi, wanda malamai suke faɗansa da suna taufiƙi. Ya yi ka musulmi. Musulmi wanda ya bada gaskiya da Allah, ya bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum ya tuna wannan, to zai fara tunani, to me kuma hikimar da Allah ya sa ya yi ni musulmi? Me hikimar da ya halicce ni a karan farko sannan kuma ya yi ni musulmi? Zai gane to dan in bauta masa. To wannan zai sa ya fara tunanin, to ya zai ma Allah bauta? Sannan idan zai ma Allah bauta, da me da me zai ma Allah bauta? Tunda dai ya san ba shi ya kansa ba. Idan har yana da kyakkyawan hankali, yana da kyakkyawan tunani, zai gane cewa to wannan ibadar da Allah yake nema a wajena, to ba ni zan tsara ma kaina ita ba. Lallai akwai inda zan neme ta. To daga nan zai fara bibiyan hanyoyin neman yadda zai haɗu da Allah ko kuma yadda zai bauta ma Allah domin ya haɗu da Allah lafiya. To wannan ni'ima ce mai girma. Ni'ima ta biyu shine ni'imar turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni'iman nan idan ya tsaya ya tuna ta, zai ga lallai ni'ima ce da duk mai hankali ya kamata ya neme ta, ya gane ta, ya santa, sannan ya rayuwa tare da ita. To anan zai samu alaka da Alƙur'ani, domin shine littafin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ma idan Allah ya kai shi da wato karanta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Sannan kuma ya tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an turo shi ne domin bishara da gargaɗi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To kaga anan zai ƙara samun kansa a cikin wani yanayi da sai ya nemi wani abu mai muhimmanci, shine ilimi. Ni'ima ta uku ita ce ni'imar da Allah Ta'ala ya masa ta hankalin da zai iya gano waɗancan abubuwan guda uku, abubuwa guda biyu na farko da muka faɗa tare da wannan na ƙarshen, wanda za su zama ni'ima ce cikakku guda uku, wanda ɗan adam in dai ya zamana ya yi amfani da su, to anan ya fara kamo wata hanya da zai rabauta, rayuwarsa ta yi kyau, rayuwarsa ta yi albarka. To daga nan ne zai fara tunanin, to menene ya kamata ya zama abokina? A'a, abokina kawai ya zama hira ce abokiyata? A'a, titi ne ya zama abokina? Ko kuma a'a, wato neman yardar Allah ita za ta abokance ni, in zama abokinta sai mai rayuwa tare. To a nan ne, a wannan tafiyar ce idan Allah ya masa tawfiƙi, to zai kai ga Alƙur'ani. To daga lokacin da ya kai ga Alƙur'ani, to anan ya kamata ya fara tintintinin cewa to ya zan mu'amalanci Alƙur'anin nan? In har Allah ya masa tawfiƙi ya gane wannan, to daga nan zai zama abokin Alƙur'ani ta hanyar karantawa, ta hanyar bibiyar ma'anarsa, ta hanyar sanin sirrurrukan da suke cikin Alƙur'ani na Larabci, na hukunce-hukunce, na gyaran rayuwa, na samun yardar Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe sai ya gane cewa to ai babu ma wata mafita a rayuwarsa in banda ya riƙe Alƙur'ani. To idan ɗan adam bai samu kansa a cikin wannan ba, ko shakka babu to ya samu koma baya wajen alaƙarsa da Alƙur'ani da kuma yadda zai yi rayuwa da Alƙur'ani da yadda kuma zai zama abokin Alƙur'ani.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.
Ta kai magana akan cewa mutum ya ƙulla alaƙa ko ya yi abokantaka da ainihin Alƙur'ani wajen karanta shi da kuma sanin Bibiyar ma'anarsa.
bibiyar ma'anarsa.
Dakta, idan mutum ya tsaya wajen karantawa, shin hakan ba zai isa ba, tunda an ce duk abin da mutum ya karanta akwai lada? Ala aqul alif lam harf, alif harf, lam lam harf, mim harf. Kowane harfi da mutum ya karanta cikin Alƙur'ani lada zai samu. Shi da mutum ya taƙaita da kawai mujarradin karatun, wannan ma bai isar masa ba?
Ba zai isar masa ba a matsayinsa na musulmi. Domin Allah subhanahu wa ta'ala tun a matakin farko da ya saukar da Alƙur'ani ɗin, ai ya turo, ko kuma kamun saukarwar, sai da aka tanadi wanda zai bayyanar da abin da yake cikin Alƙur'ani.
Ya salam.
Kaga wannan yake gwada cewa ba karatun ba ne zalla.
Haka.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi rayuwa da shi, waɗanda su ne suka yi zamani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ake saukar da Alƙur'ani. A lokacin da suke koyan Alƙur'ani daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, abu biyu suka haɗa. Malamai suna cewa ma uku ne. Suka koyi karatu, suka koyi sanin abin da karatun yake ɗauke da shi, sannan suka koyi yin aiki da abin da Alƙur'ani yake da shi.
Ya salam.
Sa zaka ga rayuwarsu tana tafa ne kafa da kafa tare da Alƙur'ani, ba ta rabuwa da shi.
Ya salam. Ya salam.
Shi yasa zaka ga idan muka bibi tarihin Alƙur'ani, lokacin da ake saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda suke rubuta nassin Alƙur'anin. Nassin nan da suke rubutawa, tunda suna koyan karanta shi, kuma suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi dangane da ma'anarsa. Sannan su akan kansu suna tambayar junansu dangane da ma'anarsa, wanda ya fahimta sama da ni ya fahimtar da ni ma'anar. Wanda lokacin da aka zo aikin tattara Alƙur'ani, sai da aka yi aikin ciccire abin da ba Alƙur'anin ba ne wanda suke rubutawa a gefen ayoyin na ma'anar.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yake nuna cewa karatu zalla ba zai wadatar ba. Abu na biyu, idan muka kalli ayoyin da suke cikin Alƙur'anin, waɗanda Allah yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Wannan yake nuna cewa karantawar ba za ta wadatar ba, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na mai bishara, mai gargaɗi, sai da aka gaya masa gafa hikimar ka karantar da su kuma ka sanar da su ma'anar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da su kuma ya sanar da su ma'anar, kuma su koyi haka. To idan mutum ya kalli wannan, zai fahimci cewa to lallai ni ma a matsayina na musulmi, karantawa zalla ba za ta wadatar da ni ba, domin in na tsaya akan karantawar zalla zan samu amfanin karantawar, amma abin da yake cikin Alƙur'anin wanda yake ƙara tabbatar da ni akan hikimar da Allah ta'ala ya halicce ni don ita, to sai na bibi ma'anarsa. Amma in ba haka ba, mutum ba zai iya sanin ya zai bauta ma Allah ta'ala ba. Zai karanta Alƙur'ani ne, ƙarshen ta bai ma san hikimar da ta sa yake karanta ba. Sai ya ɗauka kawai yana karanta wani abu ne wanda kawai karatu ne an rubuta ya karanta, amma bai san cewa zai samu lada a karatun ba. Bai san cewa sanin ma'anar yana da tasiri matuƙa wajen gyara tsakaninsa da Ubangiji subhanahu wata'ala ba, domin ba a saukar, ba a halicce shi shi kaɗai don ya karanta kawai ba. Akwai abubuwan hukunce-hukuncen azumi, akwai su a Alƙur'ani, sunna kuma tana ƙara bayanin Alƙur'ani. Hukunce-hukuncen sallah akwai su a cikin Alƙur'ani ko wani ɓangare wanda sunna ita take fito da shi fili. Hukunce-hukuncen da suka shafi rayuwar yau da gobe, ayoyin Alƙur'ani sun zo da wani abin a dunkule, sunna tana bayanin su filla filla. To kaga wannan zai ƙara fito da mutum cewa lallai yana buƙatar ya iya karantawa kuma ya san ma'anar.
Gaskiya ne.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.